المصطفى، وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 40 a sharhi da muke gabatar ma Khulasatu Targhib, hadisai da aka ɗauko daga At-Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahmatullahi ta'ala alai. Za mu karanta hadisi na 46 a yau insha Allah. Shine ya zo a ƙarshen babi, ana shafi na 33. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan aibun lalacewar ilimi. Idan ilimi ya lalace, yana samar da aibu ga addinin Musulunci gaba ɗayansa. Allah ka mana tsari. Malamin ya kawo wannan hadisin a ƙarshe, inda yake magana akan at-tarhibu min ta'allumil ilmi li ghairi wajhi Allah ta'ala. Hadisin Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullah ibn Mas'ud yana cikin manyan sahabban Annabi Muhammad, kuma masu zurfin ilimi, masu hange. Saboda haka yasa akwai malaman da suka rubuta littafi musamman akan hangen Abdullahi bin Mas'ud. Yana daga cikin sahabban manzon Allah waɗanda in sun faɗi magana, yana da wuya wannan magana ta faɗi, kamar Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan yana daga cikin maganganun Abdullahi bin Mas'ud waɗanda ya yi hange game da addinin Musulunci. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال، عبد الله بن مسعود yake ce ma almajiransa, kaifa bikum, yaya za ku kasance, idza labisatkum fitna, idan bid'a ta rikice muku. Kalmar fitna a wajen Abdullahi bin Mas'ud yana nufin bid'a, domin sahabban Annabi suna kiran bid'a da sunan fitina, saboda fitina ce ga aqida. Allah ka raba mu da ita. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce, yaya za ku yi idan bid'a ta rikice muku? Sai ya bayyana yanda bid'a take rikicewa, ya ce yarbu fiha sagir, idan yaro ya girma a cikin bid'a, wa yahramu fiha al-kabir, babban mutum ya tsufa a cikin bid'a. Yaro ya girma a cikin bid'a, tsoho ya manyanta a cikin bid'a. Yana ya haramu yana nufin ya tsufa, alkabiru yana nufin babban mutum. To sai ya ce wa tuttakhadhu sunna, a daidai wannan lokaci sai a riƙi wannan bid'ar a matsayin sunna. To kaga nan zaka iya gane ma'anar fitna da yake nufi, ita ce akasin sunna, saboda dama yana magana ne akan fitna, akan bid'a, amma da ya taho nan sai ya ce wa tuttakhadhu sunna. Bid'a ce ta rikice ma al'umma, yaro ya girma ya taras ana yi, babban mutum ya tsufa a kanta. Kaga kenan al'umma ta ɗauki wannan bid'ar a matsayin mai sunna. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa in ghayyirat yawman, idan aka samu wata rana sai aka yi ƙoƙarin kawar da wannan bid'an, ƙila sai a riƙa cewa hadha munkarun, wannan mummunan aiki ne. Saboda me? Manya da yara duk sun ɗauka wannan abin da suke yi sunnar Annabi Muhammad ce. Babu shakka abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa haka ne, kuma hakan yake aukuwa ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka yasa za ka samu a ƙasan nan da yawa, saboda an tashi an tarar da Aƙidu daban-daban, sai aka ɗauka waɗannan aƙidun su ne gaskiya. A lokacin da sunna ta bayyana, sai aka ce an zo da sabon abu. Saboda me? Yaro ya girma ya taras ana yi, tsoho ya tsufa a kanta. Don haka in wani ya taho ya ce zai kawar, sai a ce zai kawar da addini, zai kawo fitina. Shine maganar Abdullahi bin Mas'ud. To Abdullahi bin Mas'ud a lokacin da yake gawa almajiransa, kaga tabi'ai ne, tsakaninsu da manzon Allah shekarun ba yawa. Saboda haka akwai albarkan manzancin Annabi Muhammad, akwai albarkan rayuwar sahabban manzon Allah. Wannan ba zai auku a wancan lokacin ba. Don haka lokacin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan, sai almajiran suka ce, wa mata zalika ya Aba Abdurrahman? Yaushe wannan zai auku, ya kai baban Abdurrahman? Kaga Abdullahi bin Mas'ud ya san zai auku nan gaba, saboda lalacewar ilimi za a wayi gari bid'a ta yi ƙarfi, har ma mutane sun ɗauke ta a matsayin sunnar Manzon Allah. Yanda za a wayi gari kawar da wannan bid'an ya zama abu mai wahalan gaske. Yaushe abin zai auku? To sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce idan aƙida ta lalace. Amma sai ya bayyana ta wasu alamomi, ya ce idza qallat umana'ukum, idan masu amanar ku sun yi kaɗan, wa kafurat umara'ukum, idan shugabanninku sun yi yawa, wa qallat fuqaha'ukum, masu fahimtar addini a cikin sun yi kaɗan, wa kasurat qurra'ukum, makaranta sun yi yawa, wa tufuqiha li ghairi dini, kuma ana ta ƙoƙarin neman fahimta amma ba domin addinin Allah ba, ana ƙoƙarin karatu ba don addini ba sai don wata manufa, wal tumisati dunya bi amalil akhirah, idan aka koma neman duniya ta amfani da aikin lahira. Kaga wannan magana ce ta ilimi. Abdullahi bin Mas'ud ya tattara waɗannan abubuwan, ya ce su ke haifar da wannan yanayi. Idan har aka iya kawar da su, to irin wannan yanayin ba zai samu al'umma ba. Allah ya kara masa yarda. Wannan magana tashi tana cikin Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, littafin Ibn Abdul Barri, hadisi na 1135. Yace idza kasura qurra'ukum wa qalla fuqaha'ukum, idan masu karatu sun yi yawa amma masu fahimta suka zama kaɗan, wa kasura umara'ukum, shugabanninku sun yi yawa, wa qalla umana'ukum, masu amanar kaɗan, wal tumisati dunya bi amalil akhirah, aka koma neman duniya da aikin lahira, wanda shi a zamanin Annabi irin aikin da ake neman lahira da shi, sai a waye gari an koma neman duniya da wannan aikin. Wato fuqiha li ghairi dini, ya zama zaka ga ana ta karatu amma manufar ba don a san Allah ba ne. Allah ka tsare mu. Wannan magana tana Kitabul Ibanatul Kubra na Ibn Battah, hadisin 758. Haka nan al-Imam Shatibi ya kawo a Kitabul I'tisam, yana mujallar na farko, shafi na 108. Yana littafin al-Imam Muhammad bin Wadah, littafin da ake kira Al-Bida'u wan Nahyu Anha, juz'i na 2, shafi na 72. Hadisin yana Kitabu Salati Tarawih na Albani, zaka gani a shafi na 5 a farkon littafin. To akwai riwayar da ta zo wanda Abu Nu'aimi ya kawo ta, tana Hilyatul Awliya a mujallar na farko, shafin 136. Al-Imam Abu Nu'aym ya kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Wannan riwayar Abdullahi bin Mas'ud ya danganta maganar sa ga manzon Allah. Amma a nan shi Abdullahi bin Mas'ud yana magana ne da almajiransa, bai ce musu ya ji Annabi ya faɗa ba. Amma a wancan riwaya da ta zo a littafin Hilyatul Awliya, Abdullahi bin Mas'ud ya ce ƙala Rasulullah, manzon Allah shi ya faɗa. Wata rana Annabi ya ce masahabbai, kaifa antum idhal tabasatkum fitna. Saboda ka yasa kalmar da ta zo a nan labisatkum, ba kalmar wato asali kalmar al-iltibasu ne, domin wannan kalmar ta zo a littafin Hilyatul Awliya, Idza labisatkum fitna, idza tabasatkum fitna, wanda wannan kalmar ita ce wanda annabi ya faɗa, ya ce wa tuttakhadhu sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, ya za ku yi idan aka kai lokacin da bid'a ta rikice mutane, aka waye gari sun ɗauke ta sunna? Yarbu minha as-saghir wa yahramu fiha al-kabir. Yaro ya girma a cikin wannan bid'an, tsoho ya manyanta a kanta. Wa idza turika minha shay'un, da zaran an bar wannan bid'ar, annabi ya ce kila sai ka ji mutane suna cewa turikatu sunna, an bar sunna, saboda su sun ɗauka abin da suke riko da shi sunna ce, alhali kuma bid'a ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce sahabbai suka tambayi annabi, mata zalika ya Rasulullah, yaushe wannan zai auku? To sai annabi ya ce idza kasura qurra'ukum, idan masu karatu sun yi yawa, wa qallat ulama'ukum, amma malamai sun yi kaɗan. Da a samu mutane da karatu da yawa amma masu fahimta ba su da yawa. Wa kasurat umara'ukum, shugabanninku sun yi yawa, wa qallat umana'ukum, amma masu amana kaɗan ne. Wal tumisatid dunya bi amalil akhirah, sai aka koma neman duniya da aikin lahira. Abdullahi bin Mas'ud da ya karanta wannan hadisin ya ce to annabi ya gaya mana. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce fa asbahtum fiha, kwatsam sai ku samu kanku a irin wannan yanayi, to ya za ku yi? To amma shi Abu Nu'aym da ya kawo wannan hadisin, shi da kansa ya ce kaza rawahu Muhammad bin Nabhan al-Ganawi marfu'an, wal mashhur min qawli Abdullah bin Mas'ud mawqufun. Asali ko da ka ga hadisin da ya nuna annabi ne ya faɗa, wannan hadisin bai inganta ba. Abin da ya inganta shine maganar ta Abdullah bin Mas'ud ce, Abdullah bin Mas'ud shi ya faɗa. Saboda haka yasa hadisin ya inganta, amma ba daga manzon Allah ba. Hadisin ya inganta min ƙauli Abdullah bin Mas'ud mawqufun, yana sahihu targhib hadisin 111, kuma yana tahrimu alati tarbi shafi na 16. Malamin ya ce sanaduhu sahihun wa huwa mawqufun fi hukumil marfu'i. Gashi hadisin maganar sahabi ne, amma da ka ji maganar ka san tafi kama da ta manzon Allah, saboda Abdullahi bin Mas'ud yana faɗan abin da zai auku nan gaba. Babu wanda zai iya bayyana abin da zai auku nan gaba sai Allah, kuma sai wanda Allah ya sanar da shi. Shi ko Allah bai sanar da kowa sai Annabi Muhammad. Saboda haka yasa idan Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi irin wannan magana, babu makawa tana da asali daga manzon Allah. Amma shi bai ce annabi ne ya faɗa ba, bai ce annabi ya faɗa ba, sai ya faɗi maganar, ko maganar sai ta zama babu shakka gaskiya ne. Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa a mujallar na 22 shafi na 594 ya ce kaga magana da Abdullahi bin Mas'ud yayi, magana ce da ya fahimce ta daga ayar Alqur'ani. Wace aya kenan? Yace ya ta'awwal fi ba'd al-umara alladhina kanu ala ahdihi annahu min al-khalf alladhina qala Allah fihim, suratu Maryam aya ta 59, fa khalafa min ba'dihim khalfun. Allah ya ce wasu ‘yan baya suka biyo bayan mutanen ƙwarai. Su waɗannan ‘yan baya da suka biyo me suka yi? Aba'u salata, sun yi watsi da sallah, wattaba'u shahawati, suka dinga bin sha'awar ransu. To wannan shi ya nuna cewar duk sa'ilin da mutane suka koma bin son rayuka, to abin da zai faru shine addini zai rikice musu. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce Abdullah bin Mas'ud ya ciro wannan fahimta ne ta hadisan Annabi Muhammad da kuma ita wannan aya ta suratu Maryam, aya ta 59. To babu shakka Abdullah bin Mas'ud ya faɗi maganganu da dama, kuma abubuwan da ya faɗa sun tabbata, sun dace da ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzon Allah. Akwai misalai da ke gwada maka abin da Abdullahi bin Mas'ud yake nuna mana shine al'amuran addini za su lalace. Ya gaya ma almajiransa addini zai rikice kuma ba zai daina rikicewa ba har tashin kiyama. Wannan shine abin da Abdullahi bin Mas'ud yake gargaɗin mu. Za mu ƙirga wasu abubuwa waɗanda sun tabbata. Na ɗaya shine magana da shi kansa Abdullahi bin Mas'ud ya sake yi. Wannan maganar Tana Sunanu Darimi. Al-Imam Darimi yayi mata babi, babu tagayyuri zamani wa ma yahdusu fiha. Sunan babin, zamani zai canza kuma al'amura marasa kyau za su yi ta aukuwa. A ƙarƙashin wannan babi sai ya kawo hadisin Abdullah bin Mas'ud, shine hadisin 185 zuwa 186. Abdullah bin Mas'ud ya ce ma almajiransa, la ya'ti alaikum yawmun, babu wata rana da za ta zo muku, illa wa huwa sharrun min al-yawm alladhi kana qablahu, face wannan ranan ta fi sharri akan ranar da ta zo kafin ita. Abdullah bin Mas'ud ya ce babu ranar da za ta zo face ta fi jiya sharri, gobe kuma ya fi yau sharri, hatta ta kuma sa'atu. Abdullah bin Mas'ud ya ce har sa'a ƙarshen duniya sai ta tsaya. Kaga babban sahabi yake faɗin wannan magana. Sai ya ce lastu a'ni rakha'a min al'aishi yusibuhu, ni ba wai ina nufin sauƙin rayuwa ba, dan akwai wanda in an faɗi haka sai ce eh to mai yawa farashin kaya a baɗi sai ya fi na bana. Yace ba wannan nake nufi ba, ba sauƙin rayuwa da daɗin ta ba ne, wala malan yufiduhu, ba kuma dukiya da ɗan adam zai samu ba ne. Ba wai ana nufin bana in kana talaka talaucin baɗi sai ya fi na bana, ba wannan ba ne. Abdullahi bin Mas'ud ya gyara musu fahimta, sai ya ce walakin la ya'ti alaikum yawmun, babu ranar da za ta zo gare ku, illa wa huwa aqalla ilman, face ilimin da yake cikin wannan ranan ya gaza ilman min al-yawm alladhi mada qablahu. Misali, ilimin da zaka samu a gobe bai kai ilimin yau albarka ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce haka Allah zai dinga ɗebe albarkan ilimi har tashin kiyama. Fa idza zahaba al-ulama, yau da gobe za a wayi gari malaman kware sun ƙare. Da zaran malamai sun ƙare, istawan nasu, sai mutane su zama daidai. Idan aka ce babu masana, saura jahilai ne. Fala ya amuruna bil ma'ruf, saboda haka ba za su yi umarni a yi mai kyau ba. Wala yanhauna anil munkari, ba za su hana aikata mara kyau ba. Fa inda zalika, Abdullahi bin Mas'ud ya ce to da zaran an isa wannan guri, ya halaku ne, sai su halaka gaba ɗayansu. Wannan duk nasiha ce yake ma almajiransa, kuma ka sani ya ji maganan ne daga manzon Allah. Sai ya ce walakin ulama'ukum wa fuqaha'ukum, abinda zai faru shine masana da masu fahimtar addini yazhabuna, za su yi ta tafiya, Allah zai ringa karɓan ɗaya bayan ɗaya. Summa la tajiduna minhum khalfa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce kar ka ɗauka in malamin ƙwarai ya mutu za a samu gurbinsa, babu mai cike wannan gurbin. Sai da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa musu wannan, la tajiduna, duk inda za ku yi bincike ku nemo malamin da zai cike gurbin wannan, ba za ku samu ba. Wa yaji'u qaumun, to daga zaran masana sun tafi, sai a samu wasu mutane yuftuna bi ra'ayihim, za su ringa ba da fatawa da ra'ayinsu, ba su ma da ilimin. Akwai lafazin da ya zo sai ya ce wa ma za ka bi kasaratil amtari wa qillatiha. Ai da muka ce sharri zai yi ta aukuwa, Abdullahi bin Mas'ud ya ce ba wai saboda ruwan sama ko kuma karancinsa da Allah zai kawo ba, walakin bi zahabil ulama, in aka ce ma sharri zai tabbata a doron ƙasa, malamai sun tafi. Thumma yahdusu qaumun yuftuna fil umuri bi ra'yihim, daga nan ne za a samu mutanen da za su ringa ba da fatawa da ra'ayinsu. Fayaslimuna al-islam wa yahdimunahu, saboda haka su ne waɗanda za su rusa addinin musulunci. Hadisin yana Sunan Tirmizi, yana littafai na aƙida da yawa. Malaman aƙida suna yawan kawo irin waɗannan hadisai saboda su tabbatar da bayanin sahabban Annabi Muhammad game da rikicewan al'amura na addini. Kuma abinda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa bai danganta shi ga Annabi ba, bai ce ga hadisin manzon Allah ba, amma ba shakka akwai hadisin Anas bin Malik. Akwai hadisin Anas bin Malik. A zamanin Anas bin Malik akwai wani mai mulki da ake kiransa Al-Hajjaj bin Yusuf, wanda ya addabi mutane. Saboda haka suka zo suna gaya ma Anas bin Malik, Al-Hajjaj bin Yusuf Fitinarsa ta yi yawa. Sai Anas bin Malik ya ce, isbiru, ku yi haƙuri, fa innahu la ya'ti alaikum amun, saboda babu shekarar da za ta zo muku, aw yawmun, ko kuma ya ce babu rana da za ta zo muku, illa allazi ba'dahu sharrun minhu, face wanda zai biyo baya ya fi shi sharri, hatta talqaw rabbakum, har zuwa haɗuwarku da Allah Tabaraka wa ta'ala. Da Anas ya faɗi wannan sai ya ce, sami'tuhu min nabiyyikum, na ji wannan magana ce daga annabinku Muhammad. To kaga an samu hadisin Anas wanda shi Anas ya tabbatar annabi shi ya faɗa. Manzon Allah ya ce babu shekarar da za ta zo, a wata riwaya ya ce babu ranar da za ta zo face mai biyo bayanta ta fi ta sharri. Manzon Allah ya ce har ku haɗu da Allah. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 7556. Ibn Hajar sai ya kawo hadisin Anas, sai ya kawo hadisin Abdullahi bin Mas'ud, sai ya haɗa su a Fathul Bari, yana magana a kansu. Ga dai abin ya tabbata daga bakin manzon Allah. Ana yana mujallar na 13 shafin 21, ya ce zal khabaru min a'lamin nubuwa. Ibn Hajar ya ce kaga magana da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa wanda ta zo cikin hadisin Anas bin Malik, wannan yana daga dalilai da suke nuna gaskiyar Annabi Muhammad. In ji Ibn Hajar, wannan yana cikin dalilai da suke nuna maka manzon Allah gaskiya ne. Dalili kuwa, li ikhbarihi sallallahu alaihi wasallam bi fasadil ahwali, annabi ya ba da labari halaye za su lalace, al'amura za su ɓaci, annabi ya faɗa. Wa zalika min al-ghaibi, idan annabi ya ce abubuwa za su lalace, ai gaibu ne, tunda annabi bai gani ba, ba gani za ka yi a gabanka ba. Wannan shi ke nuna maka Allah shi ya sanar da manzon Allah, saboda al'amarin gaibi ne, alladhi la yu'lamu bir ra'ayi, al'amarin gaibi ba za a iya sanin shi da tunani ba. Wa inna ma yu'lamu bil wahyi, bai yiwuwa a san shi sai ta hanyar wahayi. To a nan akwai malaman da suke ganin wannan hadisin ya zama mushkila. Me yasa? Inna ba'd al-azmina takunu fi sharri duna allati qablaha, kamar yadda annabi ya faɗa ya ce babu ranar da za ta zo, babu shekarar da za ta zo face wanda za ta biyo ta tafi ta sharri. Sai malamai suka ce to ai mukan ga wata shekarar gaba tafi ta baya kyau, ya za a fassara wannan? Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake gargaɗin almajiran, ya ce ni ba na muku magana akan sauƙin rayuwa, ina muku magana ne akan addinin Allah. Kaga kenan Abdullahi bin Mas'ud sai ya gyara tunanin mai tunani kafin ma zamanin ka ya zo, wanda zaka iya tunanin ah to ya kaza. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce a'a, ba na maka magana akan sauƙin rayuwa. Wannan sauƙin rayuwa zaka samu bara mutum talaka ne bana ya arziki, wannan al'amarin Allah ne. To shine sai ya ce wa lam yakun zalika illa zaman Umar bin Abdul Aziz wa huwa ba'da zaman al-Hajjaj. Kuma wani abin da zai gwada maka shine akwai mai mulkin da aka yi mai adalci daga cikin jikokin Sayyidina Umar, shine Umar bin Abdul Aziz, Allah ya kara musu yarda. Umar bin Abdul Aziz sai ya taho a bayan zamanin al-Hajjaj. Wa qad ishtahara al-khabar alladhi kana fi zamani Umar bin Abdul Aziz, wanda in ana batun shugaba da ya kamanta adalci a mulkinsa baya ga khulafa'ur rashidun, babu shakka sai Umar bin Abdul Aziz, wanda ake cewa a zamaninsa musulmai sun samu wadata har ma an rasa talaka mai iya karɓan zakka. To kuma kaga ya taho a bayan Al-Hajjaj. To shine Al-Hasan al-Basri. Al-Hasan al-Basri babban tabi'i ya ce ai abin da ake ɗauka shine alal aksar al-aglab, akasari abin da manzon Allah yake faɗa mana shine akasari zaka samu gwamma jiya da yau, amma ba wai da'iman ba ne. Saboda haka zaka samu wani gurin addinin ya lalace, wani gurin kuma addinin ya gyaru. So amma inda zaka dubi mafi yawa duniya gaba ɗayanta, zaka ga ci baya take ba gaba ba. Saboda duk sa'ilin da mutane suka yi nisa da manzon Allah, To babu shakka al'amarin su daɗa lalacewa yake, ba gyaruwa ba. Duk sa'ilin da aka ce al'amari yana daɗa nisa, to za ka samu addini yana daɗa lalacewa. To wannan hujja guda ce, tunda an samu hadisi daga Annabi Muhammad. Idan aka ce magana ta zo daga bakin manzon Allah, musulmi ba shi da ikon korafi. Abu ne wanda Annabi ya faɗa, addini lalacewa zai riƙa yi har tashin kiyama. Na biyu, akwai hadisin Abu Huraira. Hadisin Abu Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, sayati alan nasi sanawatun khadda'atun. Akwai shekaru da za su zo ga mutane masu yaudara, shekarun na yaudara ne. Yaya shekarun na yaudara suke? Sai Annabi ya ce, yusaddaqu fiha al-kazibu. Idan wannan zamani ya zo, maƙaryaci ne za a gaskanta. Wa yukazzabu fiha as-sadiqu, mai gaskiya kuma a ƙaryata shi. Wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, mai ha'inci shi za a ba wa riƙon amana. Wa yukhawwanu fiha al-aminu, mai amana kuma a ce maci amana ne. Kaji yanda Annabi ya ce gaskiya za ta canza sheƙa, za a koma gaskanta maƙaryata, a ƙaryata masu gaskiya, a ba da amana ga mutumin banza wanda an san zai ci, mai riƙon amanan kuma a ɗauke shi maci amana. To sai Annabi ya ce, wa yantiqu fi hal ruwaybida, sakarkaru suke faɗa a ji a wanzan zamani, in ji manzon Allah. Annabi da kansa ya ce sakarkaru suke faɗa a ji, masu faɗa a ji mutanen banza ne. Idan zamanin ya zo, idan ana ce maka waɗannan su ne shugabanni masu iya faɗa a ji, manzon Allah ya ce in ka duba sai ka ga ba mutanen ƙwarai ba ne. Har ma ake tambayansa, wa man ruwaybida? Sai manzon Allah ya ce, ar-rajulu tafihu fi amri al-ammati. Mutumin banza ne, amma gashi akan shugabancin al'umma, wanda duniya ta san wannan ba mutumin kirki ba ne. Da wanda in ka dubi hadisin manzon Allah zaka ga Annabi yana mana ishara da abubuwan da za su zamanto sun rikice na al'umma, kuma duk suna mana ishara da cewar zamani ya zo ƙarshe. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisi na 3277, da kuma Silsilatu Sahiha, hadisi na 1887. Wannan hadisin ya samu riwayan sahabbai da yawa. Akwai Aufu bin Malikin. Aufu bin Malikin shi ma ya ba da labarin wannan hadisin daga manzon Allah. Annabi ya ce idan tashin kiyama ya matso, inna bayna yadayyi sa'ati sinina khadda'a. Gab da sa'ar ƙarshen duniya akwai shekaru na yaudara, kuma duk ɗan adam ya san yaudara ne. Duk ɗan adam ya san wannan tafiyar da ake ta yaudara ce. Annabi sai ya bayyana, ya ce yusaddaqu fi halkazib, zaka ga wanda ake gaskanta shi maƙaryaci ne. Kowa ya san maƙaryaci ne, amma ya faɗi magana ya ce gaskiya ne. Wa yukazzabu fiha as-sadiqu, mai gaskiya kuma a ƙaryata shi. Manzo Allah ya ce yu'tamanu fiha al-kha'inu, maci amana shi za a ɗauki amana a bashi, an san maci amana ne amma za a ɗauka a bashi. Wa yukhawwanu fiha al-aminu wa yantiqu fiha ar-ruwaybida. Ya Rasulullahi, wa man ruwaybida? Manzo Allah ya ba da amsa da cewa al-mar'u tafi'u yatakallamu fi amri al-amati. Al-mar'u tafihu yatakallamu fi amri al-ama. Zaka samu mutumin banza, amma shi za a ɗauka ya zama shugaba cikin jama'a, wanda kana gani yana faruwa in bai fara ba, in ba a yi nisa ba. Za ka samu hatsabibi shedani, shi za a ɗauka a bashi shugabanci. Babu wanda bai san wannan wato hatsabibi ba ne, fitinanne, amma kuma shi zai karɓi shugabanci. Ba damuwar mutane ba ne a zaɓi mai gaskiya, wannan ba damuwarsu ba ce. Kuma Annabi shi ya faɗi wannan. In ka dubi yadda rayuwar mu ke tafiya, shi yasa Ibnu Hajar ya ce wallahi wannan ya isa ya nuna maka Annabi Muhammad annabin gaskiya ne, saboda duk abin da manzon Allah ya faɗa wallahi yana faruwa tamfar Annabi ya zana shi ne. Akwai riwayar da ta zo ta Auf bin Malik har yanzu, manzon Allah ya ce inna amama Dajjal, kusa da bayyanar Dajjal, in ji Annabi. Kaga Annabi ya faɗa mana alama kenan. Da zaran mutane sun ga rayuwarsu ta ɗauki wannan siffa, manzon Allah ya ce su sa ido, Dajjal zai bayyana. Kaga kenan akwai shimfiɗa.
Manzo Allah ya ce inna amama ad-dajjal sinina khadda'a, ya ce khawabi'a yaksuru fiha al-mataru, za a samu ruwan sama, ya qillu fiha an-nabtu, amma tsiro zai yi kaɗan, yusaddaqu fiha al-kazibu, a gaskanta maƙaryaci, wa yukazzabu fiha as-sadiqu, mai gaskiya a ƙaryata shi, wa yu'tamanu fiha al-kha'inu, a ɗauki amana a bawa maci amana, wa yusaddaqu fiha al-kazibu, mutum mai gaskiya a ƙaryata shi, wanda ke ƙarya a gaskanta shi, yukhawwanu fiha al-aminu, yu'tamanu fiha al-kha'inu. Sai manzo Allah ya ce wa yatakallamu fiha ar-ruwaybida, masu faɗa a ji gaba ɗaya sai kaga mutanen banza ne. Haka manzon Allah ya faɗa. Al-fuwaisiq yatakallamu fi amri al-amma, fasiki shi zai zama wakilin al'umma, wanda a zamanin manzon Allah a kotu ma ba zai ba da shaida ba. Wallahi a ce ma mutum fasiki ne bai ba da shaida a kotu, bare a ba shugabanci. Amma manzon Allah ya ce idan an iso wannan zamani to su ne shugabanni. In ka dubi Sharhu Mushkil al-Asar na al-Imam Tahawi a mujallar na farko shafi na 490, al-Imam Tahawi ya ce falam yakun fi ma rawainahu min hadhihi al-athar, waɗannan hadisai da muka ruwaito, an samu hadisin Anas bin Malik, aka samu hadisin Abu Huraira, aka samu hadisin Auf bin Malik, waɗannan hadisai gaba ɗaya suka zo da lafazi iri guda. Manzon Allah ya ce za a kai lokacin da mutanen banza su ne shugabannin al'umma. Da zaran an iso wannan, manzon Allah ya ce ku jira bayyanar ad-dajjal, saboda duniya ta zo ƙarshe. Sai ce ko waɗannan riwayoyin kaɗai muka kawo, in ji al-Imam Tahawi, ya ce wallahi ya kawar maka ma yujibu ikhtilafan fihi man huwa minan nasi ala lisani rasulillah. Ya isa ya gaya maka suwaye za su zama shugabanni kafin bayyanar addajjalu, maganar da ta tabbata a harshen manzon Allah, wanda annabi da kansa ya faɗa, ya ce shugabanni za ka tara su mutanen banza ne. Sai ya ce li'annahu qad yajuzu an yakuna wasfuhu iyyahu bil fisqi alladhi yamna'u mislahu min al-kalam fi amri al-amma. Idan har aka ce annabi ya kawo kalma ta fasiki, kaga kalma ta fasikanci tana hana mutum ya zama shugaba, amma saboda lalacewar al'amari sai aka waye gari waɗannan su ne shugabanni. Allahul musta'an, Allah ka mana tsari. Wannan kaga sai ya tabbatar da abin da Abdullahi bin Mas'ud yake faɗa. To sannan akwai hadisin ma Abdullahi bin Mas'ud wanda ya zo cikin littafin Muwatta. Al-Imam Malik ya kawo, yana littafin Muwatta, hadisin 379, riwayar Yahya bin Sa'idin, yana cewa Abdullahi bin Mas'ud ya taɓa gaya ma wani mutum, ya ce innaka fi zamanin, ya ce kai bawan Allah, kana wani zamani kasirun fuqaha'uhu, masu fahimtan suna da yawa, qalilun qurra'uhu, amma masu karatun kaɗan ne. Wani zamani kenan? Zamanin sahabban manzon Allah. Zaka ga sahabi sahabi ne ya ga Annabi Muhammad, amma har ya bar duniya bai haddace daga Fatiha zuwa Sabbi ba. Sahabi na, amma ka san aikinka bai kaiwa dashi. Shine abin da Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, ya ce zamanin sahabbai masu karatun ba yawa, masu fahimtar sun fi yawa. Saboda haka fahimta shine abin da suka yi riko da shi. Sai ya ce tuhfadu fihi hududul Qur'an, kana zamanin da ake tsare dokokin Alqur'ani, duk abin da Allah ya ce a yi a cikin Alqur'ani sahabbai suna yi. Wato dayya hurufuhu, amma in aka zo karatun Alqur'ani, Abdullahi bin Mas'ud ya ce kash, ba su iya ba. Da yawa ya ce suna ɓata haruffan. Saboda shi sahabi ƙoƙarinsa ya tafi jihadi ya samu mutuwar shahada, don haka bai mai da hankali zama ya karatu ba. In yana karatu sai ka dinga jin cin gyaransa, musamman da ke Larabawa harsunansu daban-daban ne. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce yanzu kaga a yau sahabbai suna karatu kana cin gyara saboda haruffa. Ya ce ƙalilun man yas'al, amma in ka dubi sahabbai kaɗan ne suke roƙo, kaɗan ke roƙo, kasirun man ya'uti.
Inda za ka gwada masu roƙo da masu kyauta, za ka ga mafi yawa su ne masu kyauta akan masu roƙo. Sahabban manzon Allah ba don Alƙur'ani shi ya faɗa, yana cewa la yas'aluna nasa ilhafa ta'rifuhum bisimahum, wanda aya ce ta Alƙur'ani. Yutilu fihi salata, yutiluna fihi salata, in sun tsaya sallah suna dadewa. Wa yaksuruna al-khutubata, idan huduba ce ta juma'a kaɗan ce hudubar, kaɗan, sallar da tsayi. Yubadduna a'malahum qabla ahwa'ihim, suna gabatar da aiki kafin son zuciya. Saboda ka baka iya gane son zuciyar sahabin manzon Allah, saboda ƙoƙarinsa shine ya bauta ma Allah. Sai ya ce to albishirinka, wa sayati alan nasi zamanun, lokaci zai canza nan gaba, wani zamani zai zo ga mutane. Shi kuma wannan zamanin, Abdullahi bin Mas'ud ya ce qalilun fuqaha'uhu, masu fahimtar kaɗan ne, kasirun qurra'uhu, masu karatun suna da ɗimbin yawa. Saboda haka zaka samu mahaddatan Alqur'ani bila adadin, amma fahimtar ba ta da yawa, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Ya ce yuhfazu fihi huruful Qur'an, in zamanin ya zo zaka ji yadda ake tsare harafin Alqur'ani, yaro ƙarami ya san tajwidi, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Ana tsare haruffan Alqur'ani. Sai ce amma tudayya'u hududuhu, dokokin Alqur'ani kuma ba a riƙe ko ɗaya. Dokokin da suke Alqur'ani ana tauye su, amma harafin karatun Alqur'ani zaka ji shi a harshen mutane. Sai ce kasirun man yas'alu, masu roƙo da iliminsu a wancan lokaci sun fi yawa. Qalilun man yu'ti, masu kyauta da dukiyarsu ta hidimar addini kuma kaɗan ne. Sai ce in ka samu limamai, yutiluna fihi al-khutba, idan aka tsaya ran juma'a su dinga huɗuba su daɗe, wa yaksuruna salata, ma idan an tsaya sallah zaka ga sun yi ta gajeruwa. Sai zama akasin zamanin manzon Allah. Yubadduna fihi ahwa'ahum qabla a'malihim, suna gabatar da son ransu kafin ma ayyuka. Saboda haka malami nan take kake gane mai son ransa, mai bin son rai ne, nan da nan kana iya gane manufarsa. Yanzu kaga wannan, al-Imam Malik ya ɗauko maganar nan ta Abdullahi bin Mas'ud ya sa a littafin Muwatta. Kaji yanda Abdullahi bin Mas'ud yake jera abubuwan da za su auku, kuma inda zaka kwatanta su da yau zaka ga ta dace da wannan siffa. Ba ma ƙarshen duniyar ba, ka kwatanta ma da yanzu kafin ma a je ƙarshen zamani. To wannan shi yasa ake cewa Abdullahi bin Mas'ud yana cikin malamai masu hikima daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan akwai haɗari, domin duk sa'ilin da mutum niyyarsa ta gurɓata, to babu shakka aikinsa yana lalacewa. Wannan ya samu hadisin manzon Allah, wanda shi yasa duk sa'ilin da mutum yake harka ta karatu ya yi ƙoƙari ya riƙa gyara niyyarsa. Yana da wahala, domin akwai hadisin Ubay bin Ka'ab wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa bashir hadhihi al-ummati bis sana'i, kai albishir ga wannan al'umma za ta samu ƙasaita. Manzon Allah yake gaya ma Ubay bin Ka'ab, ya ce masa kayi ma musulmai albishir kamar yadda shi kansa Allah ya ma Annabi Muhammad albishir. Wannan al'umma za ta samu ƙasaita, za ta yi ƙarfin da kafiri ba zai iya gamawa da ita ba. Sai manzon Allah ya ce wa rif'ati, al'ummar Annabi za ta samu ɗaukaka, waddini wan nasri wat tamkini fil ardi, Allah zai ba ta nasaran addini, Allah zai tabbatar da Islam a doron ƙasa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya riga ya yi wannan alƙawari, to amma faman amila minhum amalal akhirati lid-dunya, duk wanda yayi aikin lahira dan ya samu duniya, lam yakul lahu fil akhirati nasibun, shi wannan fa ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. So kaga akwai hadari mutum ya maida addini ya zama shine manufarsa na samun duniya a maimakon samun yardan Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 2825. Saboda haka yasa Abdullah bin Mas'ud yake kwatanta mana rayuwar sahabbai da rayuwar mutanen da za su zo a ƙarshen zamani.
Su sahabbai manufarsu da'iman ita ce dacewa da yardan Allah. Manufarsu ita ce dacewa da yardan Allah. To amma mutane za su ƙarshen zamani, manufarsu ita ce yaya mutum zai yi ya gina kansa. To wannan shine masomin bid'a wanda ke hallaka al'umma, wanda shine asali hadisin da muke karantawa. Abdullahi bin Mas'ud yana cewa abin da ke lalata al'umma kenan, idan masana ya zamanto niyyar su ba Allah bace, to daga nan bid'a take kafawa a doron ƙasa. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, wanda shi ma yana kama da hadisin da muka karanta na Abdullahi bin Mas'ud da kuma hadisin Auf bin Malik da Anas bin Malik. Riwayarsa tana Silsilatu Sahiha, hadisin 2251. Yana cewa wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, manzo Allah ya ce na rantse muku da wanda rayuwar Muhammadu ke hannunsa, la taqumu sa'a, sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba, hatta yadhhara al-fuhsh wal bukhl, har sai alfasha ta yaɗu a doron ƙasa, sai rowa ya yaɗu a doron ƙasa, wa yukhawwanu al-amin wa yu'tamanu al-kha'in, sai an kai ga mai amana an ɗauke shi maci amana, shi kuma maci amana an ɗauke shi mai amana. Sai an kai ga wannan lokaci kafin nan duniya za ta zo ta. Alfasha za ta yaɗu. Kaga kuma yanzu ma alfashar ta fara yaɗuwa. Rowa za ta yi ƙarfi a duniya. Manzon Allah yake cewa amana za ta canza sheƙa. Kaga wannan ya dace da riwayoyin da aka samu daga waɗancan sahabbai. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 3211. To akwai hadisin Imran bin Husayn, wanda shi ma ya taho da wannan bayani daga manzon Allah. Annabi ya ce inna ba'dakum qauman, bayan kun tafi, yana gaya masahabbai, za a samu wasu mutane za su zo. Su waɗannan mutanen yahununa wala yu'tamanu, suna cin amana, ba su damu da amana ba. Amana ba komai ba ne a wurin su. Wanda in ka lura a yau, idan aka ba mutum amana sai ya kira walima. To kaga da ji ka san wannan, wato a zo a taya shi murna ta faɗi ga sassa. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu la yashhadu ala shahadati jawrin idza ushida, hadisi na 2508. Sannan akwai hadisin Abu Huraira wanda manzo Allah ke cewa badiru bil a'mali fitanan, ku hanzarta yin ayyuka kafin wasu fitintunu su bayyana. Waɗannan fitintunu ka qita'il laylil muzlim, ka qita'il laylil muzlim, yana kamar yankin dare ta sashin duhu. Manzo Allah ya ce yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mutum ya tashi da safe yana mumini, kafin yamma ya zama kafiri. Aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, mutum da yamma yana mumini, kafin safiya ya zama kafiri. Sai annabi ya bayyana dalili, ya ce ya bi'u dinahu bi aradin min ad-dunya, zai iya sayar da addininsa saboda kaddara ta duniya. In dai zai cimma bukatarsa ya samu duniya, to addinin kansa zai iya sai da shi. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babul hassi alal mubadara bil a'mal. Annabi ya ce ku hanzarta ku yi aiki kafin wannan lokaci ya zo. Kaga in ya taho kamar fitina ce, babu wanda zai tsira sai wanda Allah ya tsirar da shi. Yana Sahihu Muslim. Al-Imam Muslim ya kawo waɗannan hadisai a farkon littafin kafin a shiga ciki. Saboda me? Saboda gargaɗi gare mu game da abin da zai iya lalata aikin mu ba mu sani ba. To sannan akwai hadisin Shaqiq bin Salama, wani tabi'i. Shi Shaqiq ya ce akwai ranar da sahabban annabi biyu suka haɗu, da Abdullahi bin Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari. Abdullahi bin Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, kuma dukkansu suna cikin as-sabiqun al-awwaluna, waɗanda suka fara karɓan addinin musulunci a duniya gaba ɗaya. Waɗannan manyan sahabbai da suka zauna sai suka ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, akwai ranar da annabi ya taɓa gaya mana magana, inna baina yadayi sa'ati la ayyaman, kafin sa'ar ƙarshe ta zo, annabi ya ce akwai wasu kwanaki, waɗannan kwanakin yanzu fi hal jahlu, jahilci zai sauko a ciki, wa yurfa'u fiha al-ilmu, za a ɗauke ilimi, wa yaksuru fiha al-haraju, za a samu yamutsi mai yawa.
Wal haraju al qatlu, wanda hadisin muttafaqun alayh, hadisin Abu Musa da kuma Abdullah bin Mas'ud, yana Sahihul Bukhari, babu zuhuril fitan, yana kuma Sahihu Muslim, babu raf'il ilmi, wanda yake tabbatar ma gaba za a ɗauke ilimi na addini. Wannan ilimi idan aka ɗauke shi yana tafiya da imani, saboda da zarar an ɗauke ilimi to fitina ce za ta saura. Shi yasa al-Imam Bukhari ya masa babi, babu zuhuril fitan, me ke sa fitintunu su bayyana. To ga hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai hadisin Anas shi ma wanda yana kama da hadisin Abu Musa da Abdullahi bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna min ashrati sa'a, yana daga alamomin sa'ar ƙarshe, an yurfa al-ilm, za a ɗauke ilimi, wa yasbuta al-jahl, kuma jahilci zai tabbata a doron ƙasa, wa yushrab al-khamru, za a yi ta shan giya. Manzo Allah sai ya ce wa yadhharu zina, zina za ta bayyana, za ta warwatsu. Babu shakka kai ka sani in ma ba mu isa ba mun fara shiga, saboda waɗannan abubuwa da manzon Allah yake ƙirga su kusan duk ga suna a fili, mutum yana ganin su. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu raf'il ilmi wa zuhuril jahli, da kuma Sahihu Muslim, babun fi raf'il ilmi wa qabdihi wa zuhuril jahli wal fitan fi akhir zaman, wanda dukkan su sun yi babi akan abubuwan da Annabi ya faɗa, waɗanda da zaran ka gansu to ka ƙara aiki. Nan abin da Annabi ya faɗa masa sahabbai kenan, badiru bil a'mali. Idan kana karanta hadisan Annabi ko kana ji ana ce maka ga alamar tashin kiyama, ba wai ka ji ka ji daɗi ba ne. Da zaran ka ji, to Annabi ya ce ka kama aiki don ka gyara al'amarinka kuma ka tsira daga haɗarin wannan abin da manzon Allah ya faɗa. Akwai riwayar da ta zo ta Anas bin Malik. Anas ya ce, la uhaddisannakum hadisan la yuhaddisukum ahadun ba'di, zan gaya muku wani hadisi bayan ni babu wanda zai sake gaya muku wannan hadisin, in ji Anas. Zan gaya muku wani hadisi banda ni ba za ku sake jin wannan hadisin daga wajen wani ba. Ya ce sami'tu Rasulullah yaqul, na ji manzon Allah yana cewa min asharatis sa'a, yana daga alamomin sa'ar ƙarshe, an ya ƙillal ilmu, ilimi zai yi kaɗan, wa yadhhara al-jahlu, jahilci kuma zai bayyana, zai rinjaya, jahilci zai rinjayi ilimi, wa yadhhara zina, zina za ta fantsama, za ta bayyana, babu ‘yan mata, babu masu aure, babu zaurawa. Allah ka tsare mu. Manzo Allah ya ce taksurun nisa, kuma mata za su yi yawan gaske, wa yaqillu rijalu, maza kuma za su zama kaɗan. Shine manzon Allah yake cewa hatta yakuna al-khamsina imra'a minhum al-qayyim al-wahid, mata 50 sai an wayi gari namiji guda ke biya musu buƙata saboda ƙarancin maza, wanda kaga ya nuna al'amari zai lalace aino. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu raf'il ilmi, ya kawo shi a wurare kashi biyu, hadisin 81 da kuma hadisin 2671. Akwai riwayar kuma har yanzu ta Anas. Anas ya ce inna min ashrati sa'a an yurfa al-ilmu wa yasbuta al-jahlu. Yana daga alamar sa'ar ƙarshe Allah zai ɗauke ilimi. Idan ya ɗauke ilimi, jahilci zai tabbata, wa yushrab al-khamru, a dinga shan giya, wa yadhharu zina, sannan zina ta warwatsu ta bayyana. Allah ka mana tsari da ita. Akwai riwayar Abu Huraira, manzo Allah ya ce la taqumu sa'atu hatta yuqbala al-ilmu, sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai an ɗauke ilimi, wa taksuru zalazil, girgizan ƙasa zai yawa a duniya, wai ta ƙaraba zamanu, sannan Allah zai mammatsa lokaci, za ka ga lokaci nan da nan ya wuce, shine zamani zai matsi juna. Wa tazharul fitan, manzo Allah ya ce fitintinu za su bayyana, za su warwatsu, fitina babu dare babu rana, fitintinu za su yi yawa. Manzo Allah ya ce wa yaksural haraju, kisa kuma zai yawaita a tsakanin musulmai. Manzo Allah yake cewa alqatlu alqatlu hatta yaksura fikum almal fayafid, za a kai lokacin da dukiya za ta yi yawa, amma ga dukiyar ta yi yawa sannan kuma ba kwanciyar hankali. Manzon Allah duk ya faɗi wannan hadisin, shi ma yana Sahihul Bukhari, Yana babu ma qila fi zala'il wal ayati. Hatta girgizan ƙasa da kake gani yana aukuwa, annabi duk ya ba da labarinsa, wanda ya zo a cikin hadisai daban-daban waɗanda suka inganta daga wurinsa. Wannan riwaya ce ta Imam Bukhari, ita ce hadisi na 989. Akwai hadisin Amr bin Qais al-Kindi, ya ce kuntu ma abi al-fawaris wa ana gulamun shabun. Wata rana ina yaro ɗan ƙarami, ya ce fara'aitu nasa mujtami'ina ala rajulin, sai na ga wasu mutane sun taru a gefen wani mutum. An taru. Lokacin da na ga an taru, shi yaron tabi'i ne. Kuntu, sai na ce, man haza, wane ne wannan mutumin da aka taru a kan shi? Sai aka ce Abdullahi bin Amrin, sahabin Annabi Muhammad ne. Shi kuma lokacin yana ɗan ƙarami. Ya ce ni ma sai na zo. Fasami'tuhu yuhaddisu an rasulillah, da na zo sai na je na ba da labari game da manzon Allah. Ya ce annahu qala, kaga yaro ne amma bai manta ba. Ya ce na ji Abdullahi bin Mas'ud yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce min iktirabi sa'ati, yana daga alaman matsowar sa'ar ƙarshe, an turfa al ashararu, za a ɗaukaka ashararu. Annabi ya ce alamar sa'ar ƙarshe, mutumin banza shi zai samu ɗaukaka. Za a ɗaukaka, an tabbata mutumin masharranci ne, amma za a ɗaukaka al'amarinsa. Wato ba'al akhyaru, mutanen kirki kuma za a yi watsi da su. Wa yuftahu alqawl, za a buɗe magana, wato magana bata taɓa samun tasiri ba sai a kusan ƙarshen zamani. Kuma wannan hadisin sai ya zama mu'ujizar manzon Allah. Annabi ya ce za a buɗe magana. Yanzu babu abin da yake ya kai magana a duniya, saboda intanet. A yi ta ƙorafi har an waye gari jaridu ma ta intanet ɗin yanzu ke watsawa, saboda sun gane hankalin mutane ya koma na. Manzon Allah ya ce za a buɗe kafofin magana. Annabi ya faɗi wannan. Kaga wannan sai ya tabbata mu'jizar manzon Allah. Manzon Allah ya ce wa yuftahu alqawlu wa yukhzanu al'amalu. Manzon Allah ya ce sannan shi aiki kuma wato za a yi ƙarancin sa. Wa yuqra'u bil qaumil musannatu laysa fihim ahadun yunkiruha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a wayi gari mutane an buɗe musu kafafen ilimi, sun yi watsi da ilimin addini. Wannan kafafe na ilimi, laisa minhum ahadun yunkiruha, babu wani wanda ke inkarin wannan kafa na ilimi. Har ma ake tambayar manzon Allah, mal musannatu? Qala, sai ya ce maktutiba siwa kitabillahi azza wa jalla. Duk abin da ba littafin Allah ba ne, wannan shine abin da ake kira al musannatu. Za a kai lokacin da mutane sun fi yarda da jarida akan Alqur'ani, kuma wannan shine abin da ke faruwa. Saboda haka zaka ga mutum yana ƙoƙarin sayan jarida a kullum, amma inda zaka tambaya a gidansa akwai Alqur'ani, za a ce babu, bai damu da shi ba. Manzon Allah ya ce za a buɗe kafafe na yaɗa labarai waɗanda za su sa a yi watsi da littafin Allah, kuma wannan duk gashi nan yana faruwa. Wannan hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisi na 2821. Akwai malamin da ake kiransa Sheikh Hamud At-Tuwaijiri, yana cewa, dan akwai littafin da ya rubuta musamman saboda tattaro ire-iren waɗannan hadisai na Annabi Muhammad. Sai ya ce idan ka dubi hadisan manzon Allah, abin da Annabi ya ba da labari game da alamomi na tashin kiyama, akhbarun an amrin gaibiyyin, labarai ne Annabi ya bayar, al'amarin na gaibi, babu wanda ya taɓa ganinsa, amma kuma abin ya tabbata. Manzon Allah ya faɗa kuma abin ya auku, wanda shi yake nuna maka misluhu la yuqalu min qibali ra'yi wa inna ma yuqalu an tawqifin. Irin wannan mutum ba zai faɗe shi da ka ba. Idan har kaga Annabi ya faɗi irin wannan magana, to ya samu saƙo ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan Allah shi yake sanar da shi. Duk abin da ka ji Annabi ya faɗa zai auku, manzon Allah bai faɗe shi ba sai da sanin sanarwan Allah subhanahu wa ta'ala gare shi. Saboda haka yasa su ma almajiran Annabi, wato su ne sahabbai, za ka samu in sun faɗi magana, magana sai ta tabbata, saboda duk maganar da suke faɗa suna faɗanta ne a daidai Fahimtar su game da Alƙur'ani da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da Abdullahi bin Mas'ud yake karantar da mu game da wannan hadisi na ƙarshe, wato shine haɗarin neman duniya da ilimin addini. Don haka yasa in ka dubi ƙarshen hadisin ya ce wal tumisati duniya bi amalil akhirah. Idan aka wayi gari malamai suna neman duniya da iliminsu, wanda ilimin ya kamata a ce an nemi lahira da shi, to wannan shi ke tabbatar da bid'a a doron ƙasa. Domin idan malami duniya ce gabansa, zai iya ƙirƙiro wani abu dan dai ya samu wannan duniya. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ce ga abubuwan da suke sa al'amarin addini ya rikice. Abdullahi bin Mas'ud sai ya ƙirga mana, ya ce idza qallat umana'ukum, idan masu amana sun yi kaɗan, wa kasurat umara'ukum, shugabanninku sun yi yawa. Babu shakka wannan abu ne a fili wanda zaka iya misali da Sardauna, ya taɓa zama shugaban arewa gaba ɗayanta. Amma a yanzu gwamnoni nawa muke da su? Babu shakka da wuya in sun samu amanar da Sardauna ya samu. Saboda haka yasa yawan shugabanni wani lokaci ba alheri ba ne. Abinda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, ya ce idan masu amana sun yi kaɗan, shugabanni sun yi yawa. Saboda idan shugabanni suka yi yawa, za a wayi gari shi shugaba ƙoƙari ya kare kujeransa ne, ba aikin da aka sa shi ba. Amma idan ba su da yawa, to haɗarin yana da sauƙi. Abdullahi bin Mas'ud ya faɗi wannan. Saboda haka yawaita shugabanni ga al'umma wani lokaci yana zama fitina, wanda in ka dubi hadisan manzon Allah zaka ga misalai da yawa. Abdullahi bin Mas'ud ya ce da zaran masu amana sun yi kaɗan, kaga shi bai ce yawan shugabanni ne haɗarin ba, masu amana sun yi kaɗan, shugabanni sun yi yawa, to fitina na tare da al'umma. Saboda mutum zai yi ƙoƙarin abin da zai ya kare kujerarsa, ba ya kare manufar shugabancin ba. Ya ce wa qallat fuqaha'ukum, idan aka waye gari masu fahimtar addini sun yi kaɗan, wa kasurat qurra'ukum, amma masu karatu sun yi yawa. Saboda haka yasa duk sa'ilin da ake karantar da ɗalibai, to a tabbata ana ba su fahimtar addini. Idan ba su samun fahimta sai haddan Alƙur'ani, to abin da za a waye gari sai su zama alkhawarij. Abin da ya faru kenan zamanin sahabban manzon Allah. Alkhawarij su ne waɗanda sun yarda da Alƙur'ani, babu ruwansu da wani littafi. Duk mutumin da ya riƙe Alƙur'ani bai yi riƙo da sunnar Manzon Allah ba, to fitina ce ga al'ummarsa, ba shiriya ba. Wannan ilimin ba zai zama alheri gare shi ba. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa tufuqiha li ghairi dini, kada a samu mutane na yin karatu ba don addini ba, ba domin addini ba. Kenan ya zamanto mun gyara niyyar mu, a riƙa nuna mutane muhimmancin ikhlasi hatta ta neman ilimi, domin idan babu ikhlasi to ilimi baya albarka. Wannan ilimin kuma ba zai gyara al'umma ba. Shine abin da Abdullahi bin Mas'ud yake karantar da mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗa daidai, kuma Allah ya gafarta mana kuskure, Allah ya tabbatar da mu akan sunna har zuwa mutuwar mu, Allah ya tashe mu tare da Annabi da sahabbansa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.